Jarida, wannan babban ɗan iskan mai ɗamarar da aka kawo mana inconclusive a nan, an kore shi daga aiki. An kore shi. Wanda ya zo ya rufe kwamishina, kwamishinan mai adalci, ina gani na karanta, na ce alhamdulillah, dama na san zai haka. Bayan da za ka yi kai zalunci, kowaye kai, ka zaci kai kuma za a yi maka adalci. In Allah ya yarda, a zaliban ƙasar nan a hankali a hankali, wannan wuta da suka hura, wannan zalunci da suka yi, musamman zuwa da aka yi aka ɗora mana waɗannan mutanen marasa daraja a jihar Kano, na tabbata Allah ba zai ba su farin ciki a zuciyarsu. Ba mu da mulki, amma muna da farin ciki. Ba mu da mulki, amma da mu ake yi. Ba mu da mulki, mu za mu je airport, mu za mu je kasuwa, mu za mu je asibiti. Wannan ita ce darajar da muke nema. Mulki a siyasa, wata rana ka yi, wata rana wani yi daga cikin wanda za su yi ma har da maƙiyanka. Amma babban abu shine ya kasance darajar ka na nan, mutuncin ka na nan. Wanda kuma shine duk wani ɗan Kwankwasiya da yake jihar nan da ƙasar nan gabaki ɗaya ya sai na cikin mutunci, yana cikin daraja. Saboda haka wannan mata ishe mu, kuma za mu ci gaba da yin abubuwan da ya kamata. A nan nake daɗa taya mu murna gabaki ɗaya, ko muke.